تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda shine ya dace da 13 ga watan uku, 13 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu dasa akan inda muka fara a karatunmu na iyaye mata a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Allah ya sa mu cika da imani. Za mu yi magana ne yau akan neman aure da hukunce-hukuncensa a musulunci. Neman aure da hukunce-hukuncensa a musulunci. Idan an ce neman aure a larabci, ana nufin alkhitbatu. Alkhitbatu, an gane ko? Kuma neman aure ana yin sa ne ta ɓangaren mutum biyu. Kamar ya ɓangaren mutum biyu, dole a samu mijin da zai aura, kuma dole a samu matar da za a aura. Ɓangare ne guda biyu. To kuma shi neman aure shine matakin da ake tattakawa kafin a shiga gidan miji, ko kuma shi mijin kafin ya shiga gidan amaryarsa. Shari'a ta ba da ƙa'idoji yaya za a yi, kamar yadda kuma mutane ma suna da al'adar su yadda suke neman aure. Shi neman aure shine izharur ragabati fi zawaji bi imra'atin mu'ayyana, nuna so na auren wata mace ayyananniya. Mutum ya nuna ƙaunarsa ko ya nuna sonsa ga wata mace ayyananniya. Kuma a gaya wa ita matar ana santa, ko kuma a gaya wa wakiliyarta. Ma'ana, a shari'a za ka iya gaya wa matar da kake nema ko yarinyar da kake nema aure, ka ce wance kana santa, ko kuma wata wakiliyarta. In ba za ka iya gaya mata ba, sai ka aika a gaya mata. Kuna ganin kuna kula da abin daki daki ko? Tsakanin mutum biyu ne ake neman aure, da miji da mata, da namiji da mace. Amma abin da muke sani, namiji ne yake ganin mace ce yana santa. Shine al-khitba, ar-raghabatu fi zawaji bi imra'atin mu'ayyanatin. Kenan ba mace ce take ganin namiji ta ce zan aure ka ba. Wannan wani abu ne daban da zamani ya kawo shi, ko kuma an same shi a shari'a, amma ba yawa mace ta ce wa wani tana son sa za ta aure shi, ko kuma ta bayar da kanta. An yi awa annabi, alƙur'ani ma ya ce imra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Me yasa abin ya zama na daban? Saboda ba shi aka fi yawan yi ba, mace ta tallata kanta ga namiji bai da yawa wannan. Kenan ke za ki zauna ki jira wani ya ce na son ki.
Wannan shine al'ada da aka saba. Kuma ba aibu ba ne, ba laifi ba ne dan namiji ya ga mace ya ce yana so. Normal. Daman ya ganta ya ce yana son ta shine daidai. Sannan ko dai ya gaya mata baka da baka, ko kuma ya tura wata ta gaya mata, ko kuma a gaya wa wani wakilinta ko ubanta ko ɗan uwanta ko wani makamancin wannan. To amsawan fa an nema wa zai amsa? Ita matar ita za ta amsa. Ita za ta ce to na ji na yadda, a za mu yi addu'a, a'a ban yadda ba, a'a ni ba na so. Kenan a matakin farko ita yarinyar da aka nema ita ne za ta ce eh ta yadda tana so ko ba ta so, ko ta yadda ma a neme ta ko ba ta yadda ba. Ko kuma wanda yake wakilinta ko wanda yake a matsayinta sai ya ce a'a shi bai yadda ba, kar a nemi yarsa ko kuma makamancin haka. Kenan neman aure izini ne. Shi neman aure mutum ya nemi wata mace yana neman izininta ne, wanda wannan shine azzikiru alladhi yufdi ila aqdi zawaj. Tattaunawar da ita ce za ta kai har a ɗaura aure. Kenan kafin a ɗaura aure ya kamata a samu neman auren, ba wai kawai da mutum ya ga mace a titi sai ce a ɗaura min aure da ita ba. A'a, sai an ɗan tattauna. Ina neman zan aure ki. To malamai suka ce ana cewa ina neman ki zan aure ki, ina son ki zan aure ki, ba fa shine ɗaura aure ba. Kamar yadda mutane suka mai da baiko ya zama aure, wanda wannan ba daidai ba ne. Baiko ba aure ba ne, baiko nema ne, ko da ya ba da wani abu kuwa. Baiko ba shine ɗaura aure ba, baiko nema ne. Dole sai an zauna, an kawo sadaki, an kira waliyai sun zauna, an kawo shaidu. To ta yaya ake neman aure? Ana neman aure ne ta hanyoyi kamar haka. Tasrihul khatibi bi ibaratin la tatahammalu illa i'lan ar-raghbati fi aqd az-zawaj. Mai neman ya fito fili ya faɗa, ya yi amfani da wani lafazi ya ce shi fa yana so ya neme ta dan a ɗaura masa aure da ita. Kenan kin ga babu maganar soyayya, ba maganar soyayya. Me soyayya? Kawai mutum ya zo ta neman mace wai ba aurenta zai ba. Wani masoyina ne, wance masoyiyata ce. Addini babu wannan abu. Kawai in ana soyayya to aure za a yi. In dai namiji yana son mace to ya aure ta, in mace tana son namiji to ta aure shi. Amma haka kawai a wallahi mutunci muke da shi, yana so na ina son sa, wannan maguzanci ne. Da haka da Allah iyaye na mata ku kiyaye irin abin da ake a zamanance. Ba nan ba ne, a kure yake ɗan kaɗan ne, ku rage shi mana. Kawai mutum ya zo ya ce kawai ku yi ta soyayya da shi, ita buga miki waya yana hana ki bacci, ku ta hira da shi a banza, ba ranar ɗaurin aure, ba wannan, babu wannan addini. Wallahi friend ɗina ne, tare muka university da shi, wallahi diploma muke, a wallahi ni yana mun mutunci, ita muke hidima. Haka kawai ba aure za a yi ba, shi ba auren ki zai yi, ke ba auren zaki ba. Wannan babu shi addini, kuma iyaye bai kamata ku bar wannan shakiyancin ana yin sa ba. A da duk an yi ta yin wannan.
Amma yanzu dai bai zai yiwu ba, da haka ya kamata a gyara. Kuma ana iya neman auren a wajen uban yarinya, wakilinta kenan ko waliyinta. Inni uridu an atazawwaja ibnatak, mala ina so zan aure yarka, ko atlubu hali zawaj, ina neman ta ne don aure. Kenan ba a zuwa a nemi mace ba dan aurenta za a yi ba, kawai dan tana burge ka, kawai dan ka iya zance, ka iya hira, ka je ka ɓata wa 'yar mutane lokaci. Ke kuma da yake baki da wayo, yayi ta zuwa gidanku ba a sa ranar ɗaurin aure ba. In an yi magana aure sai ya tsallake, ya ɗauki sati 2, can kuma sai ya sake dawo miki. Mayaudari ne, ki kore shi. Hanya ta biyu, akwai ɗariƙatu talmiha, jirwaye da kamar wanka. Mutum ya ɗan yi amfani da wata kalma da za ta nuna yana son yarinya, ko da bai fito ƙarar ya ce yana son ki ba, to ya ɗan yi amfani da wasu kalmomi wato da yake nuna yana son ki, ko da bai fito directly ba. In ya faɗa wannan kalmar zai iya kaucewa, kuma zai iya cewa ni ba haka nake nufi ba, zai iya kuma cewa eh haka nake nufi. Wannan talmihi kenan. Sai dai yana da kyau a kula sosai wato dangane da amfani da dukkan kalmomi da zai nuna namiji yana son mata ko yarinya, kada a kawo kalma ta fitina ko ta fasikanci. A ga wani abu a jikinta ya rinka ta nuna miki ce ai kaza ne, wannan fasikanci ne kuma fasiki ne. Ba a amfani da kalmar neman aure kalma ta fasikanci, ba a yi. Kuma duk wanda ya zo neman auren yarinya, kika ga kawai burinsa ya zai ya taɓa jikinki ko ya yi wani abu ya ji daɗi da ke, to ki nesa da shi, fasiki ne. In dai auren musulunci za a yi, to a yi yadda shari'a ta ce a yi. Haka kuma duk yarinyar da ake zuwa zance wurinta take bayyana fasikanci a fili ko take bayyana abun sha'awan jikinta ga mai nemanta, to ita ma wannan fasika ce, bai kamata mai neman ta ci gaba da zuwa wajenta ba. Ga mace yarinya kurin dan saurayi zai zo wajenta, saurayi fa zai zo hira, ta yi tsirara, tsiraici, ta cire hijabin ta wullar da shi, ta ɗauko kaya fitinannun kaya, kaya na masifa. Ba ki da wayo. Yanzu in ya zo ya yi shekara 2 yana hira da ke, duk ya ga komai na jikinki, sai ya tsallaka ya ƙi aure ki ba, bai gama da ke ba. Ba inda aka ce wai dan mutum ya zo zai auri mace kullum ta zo mai tsirara. Wasu ma sai ta kai gama kafin ya fita ma sai ya yi wasu abubuwa na sha'awa da ita. Ta rungume shi ya rungume ta, ta sumbance shi ya sumbance ta, duk a cikin neman aure. Haramun ne, haramun ne. Da shiga halwa a keɓance, a rufe wuri, a yi taɓarna. Allah yana kallon ku ai, in kun rufe ƙofa kina ganin a titi ba a ganin ku, ubanki baya gani, uwarki ma ba ta gani, to Allah yana kallo, ko mala'ikun Allah suna kallo, mala'ikan mutuwa ma yana kallo. Wata yarinyar za a ganta kamar tana da addini, amma idan saurayi ya zo gidansu fasika ce sosai. Ya rena ki. In namiji ya zo duk yayi ta wannan abin da ke tsallakawa zai iya gudu ya ce kai wannan idan ta ya buɗe da yawa, kai ai ta iya abubuwa, kai wani ne ma yake koya mata. In ya tafi bai sake da duk ya tattaɓe jikinki, ya taɓa duk inda zai taɓa jikinki, to me ya saura na sha'awa kuma da zai ɗaura aure da ke? Wani ya ga tsire a hanya yana ta sha'awa, ya ji ƙanshin tsire yana ta sha'awa, an ce ka ba da kuɗi, bai ba da kuɗi ba. To amma kullum ya zo mai tsiren zai ce ɗauki guda uku ka ci, ya taɓa ya ci. Gobe ma in ya zo ya sha ƙanshi kuma ya ɗauka ya ci. To wata ran mai tsire zai ce masa kawo kuɗi, a yana ba shi kyauta.
Jikin mace tsada ne da shi, kuma daraja ne da shi. Kuma wannan sha'awar dai ai ita ce ake so namijin ya yi sha'awar ya cire kuɗi, ya ba da sadaki, ya ta shiri, ya gina gida, ya komai, ya auro ki, ya kawo ki gidan shi. To saboda baki da hankali, baki da wayo, tun kafin a yi wannan kin sallama masa jikinki. Babu mahaukaciya a cikin 'yan mata, mahaukaciya irin wacce kam take yadda ma a lalata da ita. Saboda rashin arziki da rashin mutunci, ya zo har gidan ubanki da ya haife ki ya lalata ki, kuma ya tafi, gobe kina masa waya, yaushe za ka dawo? Eh, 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 an gama karatu ba? Ni me zan faɗa? Kurma ne nake son mata magana wallahi. Kin ga, ki ce mata in an gama ta zo, ina neman ta. Ya ake in an gama haka waru? Ita wannan kurma ba fulata na ce ko bature ko bahaushe? Ni ba iya magana kurma nai ba. Saboda mun yi wa marayu ɗinki, abin tausayi wallahi, sai bayan na koma gida na tuno. Mun yi wa marayu ɗinki ranar, muna ta kiran suna, ni na ga a nan tana tsaye, tana ta nuna ni, tana ta mun magana. Yan Hizba suka kore ta. To kuma an tafi ba a bata ba, to in an kira sunan ma ba za ta ji ba. Ke kuma da ke tare da ita, kamar laifinki ne baki zo ba ranar, ko uwar ɗakin nata bata zo ba. Yawwa, to a gaya mata cewa in an gama abu na yanzu ku duba abin sha'awa malam. Wannan fa yarinya kurma ce, ba ta fajin ko ɗirin, amma kullum karatu nan da ita ke. Wallahi abin tausayi wallahi. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. In Allah ya sa da ma ni ina ganin baɗi, saboda ita in dai tana nan ba ta yi aure ba, sai a nemo mai magana kurame, wata mata mai magana kurame, in ina karatu tana walƙatawa, tana haka, tana ƙwarai kuwa, ai ta cancanta. To ka zo ka ajiye mutum saboda kawai Allah take zuwa baki na kawai take ta kallo, in an yi dariya ita ma ta ta dariya, amma ba jin abin da ake faɗa take ba. Baiwar Allah, Allah, Allah kai mana arzikin lafiya. Wallahi ai malam, ba za ka gane kana da ni'ima ba ka ga mai larura. Yanzu ki duba yadda ke jin murya taron gaɗau, ita ko yanzu in ƙarfe aka buga akan kunnenta wala ba ta ji ba. Allahu akbar. To kuna ji na ko? To da Allah ku gyara, muna so ne a gyara al'amuran neman auren nan, saboda idan dai an zo gidanku a gane cewa ke din mai addini ce ta gaske. Kuma akwai samari 'yan ɗanɗano kawai suna zuwa neman auren ne saboda fitina kawai. Ya zo ya barna da ke kawai ya tafi, kuma ba auren zai yi ba. Da haka a daina bari, bai da kyau. Allah ganar da mu. Sai maganar mace ta ba da kanta ko mace ta tallata kanta ta ce wani namiji ya aure ta. Eh, tabbas an samu wannan a zamanin Annabi, an samu a zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk an samu. To amma malamai suke cewa a wannan zamani dole sai an kula da abubuwa, saboda wannan zamani asru fasad ne, lokaci ne da barna ta yi yawa, kuma sai kaɗan wanda cikin mazan Allah ya kuɓutar da shi. Yanzu wani da mace ta nuna tana son sa, to bai zai mai da hankali akan yaya zai shirya ya aure ta ba, tunda ta nuna tana son sa, to bari yayi amfani da soyayyar da take masa ya lalata mata rayuwa. To shine sai kin yi taka tsantsan. Ba kowane namiji ne zaki tallata kanki ki ce masa kina son sa zaki aure shi ba, saboda wani in bai da tsoron Allah zai ce a okay, to kin kawo kanki kenan. To yanzu sai ya shirya, tunda ya san kina mutuwar son sa, to shi kuma bari ya biya miki buƙatar soyayyan, amma ba ta hanyar shari'a ba. Da haka kada mace ta yi gaggawar buɗe baki, ina son ka, ina son ka. Sannan abu na biyu, akwai ɗan wulaƙanci. Wani zai ja ka a ƙasa, kai da Allah rabu da ita nan ta yi ta bina in aure ta ne banza da ita. Ya je ita yaɗawa cewa ai an ce ana son sa ma ya ƙi kula ki. Ko bayan kin yi aure ya ga 'ya'yan ki ce ai wannan uwarsu ba irin neman da bata mun ban yarda da ita ba. Har ma ya je yana aibanta ki da wata halittar ki ko wata sifa da Ubangiji ya miki wadda shi yana ganin bata yi masa ba. Da haka sai kun kula da kuma aibanta gidanku da kuma gori da talauci.
Wani idan ka ce kana son sa kawai zai ga to ai ya ga saboda ka ga yana da kuɗi ne ko yana da wani rufin asiri ka nuna kana son sa, to kenan ba dan Allah kake son sa ba. Da yawa daga cikin maza akwai masu wannan tunanin. Idan mace ta buɗe bakinta ta ce tana so, to sai su ga cewa kwaɗayi ne ya kawo ta. Don haka ko in kin zo kwaɗayi za a ja ki a ƙasa a wulaƙanta ki. To su salaf, sahabbai da tabi'ai, duka wannan abun babu a tattare da su. To amma mu yanzu gaskiya akwai wannan abun. Wani ma zai amfani da dama ai tunda tana son sa, ya ta ɗaukan ta yana tafiya yawo da ita, ta ta bin namiji kamar yadda 'yar akuya take bin uwarta. Akwai mata masu wannan rashin zuciya. Allah shiryar da mu, Allah kare mu. To akwai matan da ba a bai halatta ma mutum ya neme su ba. Idan wani ya zo neman ki, to sai ki ga shin ya halatta a shari'a ma ya zo ya neme ki din aure ko bai halatta ba. Akwai matar da haram ce, tahrim mu'abbada ko kuma tahrim mu'aqqata. Akwai matar da haram ce ga wani namiji ya aure ta har abada. Akwai kuma wanda haram ne namiji ya aure ta iya wani lokaci gajere. Zaka iya ganin waccan matar ka ce ga ta can, waccan matan har abada ba za ka aure ta ba. Za ki ga wannan mijin, wancan namijin har abada ba ke ba aurensa, duk yanda kike son sa ba za ki aure shi ba, Allah ya hana. Akwai kuma tahrim mu'aqqat, waccan yarinyar a yanzu ne haram ne ya neme ta da aure, amma bayan wani lokaci zai iya neman ta. Zan yi bayani insha Allah. Da haka dole ne masu neman aure ɓangare guda biyu duk su gane akwai wannan. Yanzu kamar bi sababin nasabi, dangantaka, akwai dangantakan da tana hana ai aure, akwai dangantakan da ba ta hana ai aure. Yanzu misali dangantaka, kana da mata, ka auri mace, kawai wata rana sai kaga uwarta ta zo ku gaisa, kawai kai sha'awar uwarta, kace kana so ka auri uwarta. Ummu zauja? A'a. To kaddara ma ka saki yarta, ka taba auren yarta, ka sake ta, sai uwarta ita ma ta zama bazawara. To sai ka ce to shikenan, tunda yarki ba ta da kirki, bari zo neme ki. Duk wanda ya taba auren mace yake banta da ita ta sunan matarsa, to haramun ne ya auri uwarta. Idan baki gane ba, a saurara fa. Ya ne ne? Ana nake jin magana ne? An sito. Duk wanda ya taba auren uwarki, to bai zai zo ya neme ki da aure ba. Wannan maguzanci ne da rashin addini. Saboda wannan muharrama ce a gare shi, muharrama mu'abbada. Kun fahimci wannan? Yawwa. To akwai kuma ita wannan ummu zauja din, uwar mace, uwar matarka ba za ka aure ta ba idan ka auri uwarta kuma ka tare da ita ne. Kun gane? Duk wanda ya taba auren mahaifiyarki kuma ya tare da mahaifiyarki, to daga baya ba zai ganke ce yana son ki ba. Ko da misalin ba shi ubanki ba ne, sai ce ai yana son ki, yarinyar nan tana da hankali. A'a, ba zai neme ki ba. Ko mun islamiyyar ki da ladabinki. Amma idan bai tare da uwarki ba, kamar yayi soyayya da mahaifiyarki, an yi ta soyayya, an yayi ta ma zuwa hira da zance, kin ta ganin sa, yaya aka yi, ya aka yi, a zagaye zagayen kika fito, wata ran kika gindaya kika wuce, yana ganin ki sai hankalinsa ya koma kanki, sai ya ce shi fa ya canja sheƙa. Ya ce uwarki dan Allah ta haƙura, yana da uzuri. Sai bayan wata ɗaya wata biyu sai ya dawo, sai aka aiko aice yana son ki. Yana zuwa sai kika ai wannan ai bazawarin uwarki ne. To ya halatta ki aure shi saboda ai bai ɗaura aure da mahaifiyarki ba. In za ki iya baki da kunya, Allah ya kiyaye ba damuwa, amma ba haram ba ne.
An yi fa wannan ɗin an yi. Ta ce to me a ciki? Soyayya ce, da ya gani yana so, yanzu ya canja. Ya fa ta auri bazawaran uwarta. Allah kiyaye. In kana mu'amala da mutane ba abin da ba za ka ji ba. Amma na gaya muku sai in ya sadu da ita ya tare da ita. To akwai kuma wanda take muharrama ne a mu'akkata, saboda wato zuwa wani lokaci ne gajere saboda sarakuta, yar uwan matarka. Mutumin da ya auri dudu yana zaune da dudu, sai ga kanwar dudu tana zuwa gidan shi, ko ga yayar dudu tana zuwa, ba za ka taɓa, matuƙar kana auren dudu, to ba za ka taɓa auren kanwar dudu ko yar dudu ba, sai dai in ka sake dudu ka auro kanwarta, ko in ka sake dudu ka auro yayarta. Wannan tahrim ne an tariqil musahara, haramci ne ta ɓangaren mai sarakuta. Kuma ana iya samu, wallahi ni ɗin nan an kawo mini kes, yarinya ta kashe auren yayarta ta auri mijin. Ƙwarai kuwa. Ai shi yasa in kina da kanwa budurwa, ki bi a hankali, kullum ta rinka zuwa gidanki. In mijinki ba mai tsoron Allah ba ne, zai iya canja sheka. Wallahi haka suke yi. Ai malam, yanzu rashin tsoron Allah ne yayi yawa. Da ta zo tana abin nan, ta abin ke shiga shiga shiga, ya zo shiga, kar ki bari ya ganta ya ganci. Yarinya kam suka yi ta soyayya da mutumi ba a sani ba. Mijin yatta ba, in ya zo zai fita zai je cefe ne a mota, sai ce zo mu je ki raka ni. Ita kuma yatta bata damu ba, ai gani take tunda ai ba zai aure ta ba. Suka yi ta soyayya a mota. Ya je ya mata sayayya, ce wannan ki sa abu ki ɓoye, in mun kai gida ki fitar da shi ki tafi gida naki ne wannan. Daga ƙarshe dai sai da ta kama mijin nan yana aika wasiƙa ta soyayya, ƙanwar tana aiko wasiƙa soyayya, yar ma tana wannan, shi ma yana aika masa soyayya, wasiƙa soyayya, har ana magana ya za a aure. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce yanzu wancan cin amanan da zaki min kenan. Aka buga, aka buga, daga ƙarshe dai sai da auren nan ya mutu. Kuma iyayen rashin kirki, rashin kirki, suka sake ɗaukan ƙanwar suka bashi. Kina inuwa, kika ga wata a rana, kika jawo ta, wai sai ta kama ki, ke da kike inuwar, ta fusge ki ta wulla ki a rana, ita ta shiga inuwar. Ballantana ƙawa kuma, ta ƙawa ƙawa, wai ƙawarki wai ta zo miki ziyara, wai mijinki ya zo, wai zo ku gaisa da ƙawaye na. An daina yi, ba a yi yanzu. Ta fitar da ke. In ma ƙawarki za ta zo gidanki, mai gidanki yana nan, ki ce ba yanzu ba, ina da uzuri, akwai yan ayyuka, ina da wanke-wanke ban gama ba. Sai ya fita kin sallame shi, ta zo ku yi ƙawancen ku, kuma da zarar zai dawo ki maza maza ki sallame ta. Wance mai gidan nan fa ki haƙuri, mijina ne, ba tonan asiri ba, baya son mutane. In ya zo, ya kuka kashe min mutane, ko ba kwa son maganan ne? Ai lokaci ne na fitina yanzu ai. Wai kuna ganewa kuwa? Ana yi ko ba a yi? To wallahi ƙawarki duk ku ƙare ƙawancen ku a makaranta, a wajen daura, a ƙare a waje. An gane? A yi mutunci da zumunci komi a waje, amma matuƙar za ta rinka zagayowa gidan mijinki, wata ran zaki daina cewa ka, amma fa yarinyar nan ƙawan nan taki tana, amma fa ƙawan nan taki tana da hankali. In kika ji mijinki yana cewa tana da hankali, to wallahi ki je ki kama la haula wala quwwata illa billahi al-ali, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billahi. Ba mamaki zance ya kare. Ko kika ga mai gidanki yana ce miki wai yarinyar nan makociyar mu tana da ƙoƙari, wallahi yarinya mai kunya mai kamewa, kai amma gaskiya iyayenta akwai tarbiyya. To Allah zai sauwaƙe. Ba mamaki ko dai ta zama kishiyarki, ko kuma wata rana ita ce za ta zauna a wannan ɗakin, ke kuma kina bakin titi kina zawarci. Ya faru ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba. Da haka cin amanan da ake yi a yau a zamani, Yana da yawan gaske da ya kamata iyaye su rinka kula, kuma mata su rinka kula. Ba hana zumunci aka yi ba, amma duk zumuncin da zai dan haramta maka dan ni'imar da kake ciki, ba ya ka haƙura da shi ba. Fi sabilillahi. In zo dan mu yi zumunci mu kaza, ka zo ka kore ni daga cikin abin da nake ciki. Mata nawa ne suke neman mijin ƙawarsu? Tana zuwa sun gaisa, sai ta aika masa, na iso gida lafiya, alhamdulillah, gaskiya amma wance ba ta samu miji. A ko ba ku gane ba? Wai sai ta aika masa, kai alhamdulillah, amma ƙawata fa ta samu miji. Bayan kwana biyu sai ta tura masa, tab, ai duk macen da ta samu miji irin ka ta warke. Ta fara kwankwasa ƙofa fa, za ta miki barna fa. Ta da haka don Allah a kiyaye, a sa ido, kuma ku rinka lura da zamani, canjin zamani, rashin kunyar 'ya'yan zamani, ba su da ta ido, a buɗe idanunsu yake 'yan mata a yau. Da haka don Allah muna kira kada a rinka cin amana. Duk wacce ta yi auren cin amana, wallahi sai an ci amanata. Duk wacce ta yi aure na cin amana, wallahi Allah bai zai ƙyale ta ba. Haka kuma akwai haramci na arrada. Arrada ana nufin wato shayarwa. Duk wanda kuka sha nono tare da shi bai zai taba aurenki ba. Wani ya ganki yana so, ke ma kina so, da aka zo bincike sai aka tar ashe gaba ɗaya lokacin kuna yara ƙanana an ɗauke ku an kai ku Jauro Tukur, wata tsohuwa ta shayar da ku. In dai kun sha nono, ko da uwarku ba ɗaya ba, ubanku ba ɗaya ba, ko unguwarku ba ɗaya ba, wancan tana unguwar gwaza da dankali, wancan kuma tana unguwar kwata. Sai aka je aka kai ƴar gwaza da dankali da ƴar unguwar kwata, aka kai su ina? Cilo. Dan mu Jauro Tukur kwata ba ta shiga. Sai ta je ta shayar da ku, wallahi ba aure. An yi wani kuskure a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani ya je ya nemi wata baiwa Allah, aka yi aure, aka yi komai, suna cikin shagalinsu da amarci. Wata tsohuwa, yaya aka yi a zagaye-zagayen tsohuwan nan, ta zo gida ta kawo musu ziyara. Tana zuwa sai ta ga mata, ta ce, a'a wance kin tuna ai ni ne kaza kaza. To ta tana yarinya za ta gane ta, ai na shayar da ke. Sai ga mijin ya zo, shi ma bai sani ba. Sai ce, kai matarka ce wannan? Ya ce ƙwarai kuwa, a taya mu murna, a mana addu'a. Ta ce ina, ba aure tsakaninku. Ya ce kamar yaya? Ta ce wallahi na shayar da ku, ni na baka nono ka sha, aka kawo wannan ita ma ta sha nono. Kin shayar da mu? Suka yi ta jayayya. Sai aka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, suka je cikin damuwa suka gaya manzo Allah, kaji kaji ga abin da wannan ya zo ya ce. Ya ce kaifa qad za'amat, yaya zan yi, ta riga ta ce ta shayar da ku, ku rabu kawai, ba aure tsakanin ku. Da haka ɗabi'ar da mata suke yi, kurin da yaro ya zo yana kuka a unguwa ne, a gidan biki ne, a islamiyya ne, a makaranta, bini bini, tunda kina shayarwa, sai ki ɗauko ɗan wata, kurin sai ki bashi nono, karɓi ka sha, karɓi ka sha, kika bashi ya sha, kin sha, a ya sha, kuma yarki ma ta sha. In suka girma nan da shekaru ko bayan kin mutu, har abada babu aure tsakaninsu. Kamar yadda ɗanki ba zai auri ƙanwarsa ba, ba zai auri yarsa ba, to wannan yaron ma da kika bashi a gidan yini, a gidan biki kika bashi nono, in dai ya sha sau uku, ya sha ya sha ya sake, ya daɗa sha ya sha ya sake, ya daɗa sha ya sake, to wallahi babu aure tsakani. Kuma yaron ba zai aure ki ba, ke ma ba za ki abin da bai yi ba. Da haka ya kamata a kiyaye masu arhar ba da nono, bini bini, raɓe raɓe, kin ɗauka kin bayar an sha, to kin je zaki zo sai ɗanki ya zo yana neman aure a gidan wata rana a koro shi, a ce babu aure. Allah ya ganar da mu. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Mace ta biyu da ba a aurenta, matar da take cikin idda. Ke ma kuma ki gane, in kina cikin idda karki yadda ki buɗe ƙofa masu neman aure su zo su neme ki. Shine mu'taddatul ghairi kenan. Saboda tana cikin watannin idda, watanninta na idda bai kare ba.
Iddan nan ko sakinta aka yi, iddan nan ko mijin mutuwa ya yi, wannan fahiya haqqul lizawjil awwali, hakki ne na mijin farko ya mai da ita. Wai kun san me ake nufi? Duk mutumin da ya sake matarsa saki ɗaya, ya ce tafi gidanku, ko ba tafi gida ba, ko ma ta tafi gidan yarta, ta je, a an sake ki, wallahi ya sake ni, kaza kaza. A wannan wata ukun kafin ki jini ukun nan, har yanzu da sauran igiyarsa a kanki, kuma har yanzu tunda baki gama idda ba, to da sauran cewa ke matarsa ce. Ba za ki fita daga ƙarƙashinsa gaba ɗaya ba sai kin gama wata ukun nan. Da haka yake da dama in kika yi wata 2 da kwana 27, zai ce Kande, ina gajiya, na mai da aure na. Shikenan, kina so ba kya so, dole ki haɗa kayan ki ki koma. Sai dai idan ba kya so sai ki tafi kotu ki ce wallahi ba zan koma ba, alƙali ka neman mun hakkina. To wannan kuma wani sabo ne, amma har yanzu kina matsayin matarsa ne. To ya wani zai zo ya neme ki da aure a lokacin a haɗa abu biyu? Mijinki yana nan yana jira, ashe azaba yake miki, jira yake ki cika wata 2 da ɗan rabin wata haka, kin gama koɗewa, kin moje, kin bushe, kashi ya fara bayyana. Eh, haka ne mana, saboda ai kin koma gida ana ta fama. Dan ni'imar da ake da shi a gidan miji, da za ki ɗora da kanki, ki sauke da kanki. In an kawo nama, sai abin da kika ba wa miji, sai abin da kika ba wa yara. In an kawo kaza, ki feffeke na feffekewa, ki tattare abubuwa, ki haɗa mai gida fuffuke, yara kuma ki haɗa su da ƙafafuwa, ki cinye sauran. Ai haka kuke yi. Kuna tsammanin ba mu san halin ku ba ne? Duk matar da kaga tana da ƙiba a gidansu, Allah ya mata albarka. Ita da ƙiba, mijin a bushe, Allah ya sa albarka. A ɗan bincika. Cewa ne a bincika, ni ban ce komai ba, cewa ne a bincika. Ko dai tana da jiki mai godiyar Allah, in an ɗan cika ɗan yana amsa. Kin san akwai jiki mai nuna godiyar Allah, da an ɗan cika ɗan sai ga albarka ta bayyana. Akwai wani kuma jikin nasa, jikin nata irin jikin Talatu ne, ta ci duk abin da za ta, in za a haɗa mata kajin Akko Local Government gaba ɗaya, na rantse da Allah ba za ta ƙara ƙiba ba. Za ta cinye su tas, kuma tana nan a yakushe, ko tsoka baya ƙaruwa. Lange-lange masu albarka kenan. A ci, a ci, a ci, a ci, amma komai baya bayyana. Irin waɗannan kuma akwai daɗewa. To ya za a yi? Shi ma namijin akwai irin wannan ai. Wani ya ce ni fa ka gani nan malam, duk abin da ake ci na daɗi wallahi ba na ƙiba. Ni me yasa? Sai ka ce wanda yake cin ƙusa. To Allah ya sa mana albarka. Wata kuma za ki ga ba abincin kirki, ba wani kayan daɗi ko na abu, haka za a ganta push, kamar me? Kamar yis an sa masa fulawa. Haka Allah ya yi jikin. Allah ya ganar da mu. Da haka duk matar da take idda da auren wani, ko kuma mijinta ya mutu bata gama wata 4 da kwana 10 ba, haramun ne a neme ta, kuma haramun ta yadda ta buɗe ƙofa wani ya zo ya neme ta. To amma malamai sun yi istisna'i cewa wanda mijinta ya mutu ana iya ɗan jirwaye da kaman wanka, a ɗan nuna 'yan alamu haka ana neman aurenta, amma fa ba a zo zance ba. Amma dai dan kada ka yi zo kai sakaci baka ɗan nuna ɗan alama ba, bayan ta gama idda wani ya zo ta ce ayya baka yi magana da wuri ba, wallahi an riga ka, wani ya yi magana na ba shi dama, ka je bakin ciki ya kashe ka. To dabarar da ake yi, to sai a ɗan yi ɗan jirwaye da kamar wanka, duk da tana idda bata gama ba, to sai a rinka ɗan nuna mata 'yan alamu haka. Ka rinka zuwa ƙofar gidan ka ce a kira maka 'ya'yanta, ka ɗan shashafa kansu, Allah sarki marayu, Allah ya baku uba mai kulawa da ku, ashe kai kana nufin kai ne kenan. Allah ya sa ku samu mai kulawa da ku. In za su tafi ka ɗan zaro sababbin kuɗi ka ce gashi maza ku kai gida, in kun je ku ce wane ne ya baku, kuma ina gaishe ta. Kin ga a nan bai ce yana son ki ba, bai ce zai aure ki ba, kawai me yake yi? Yaran ki yake wa ihsani. Wata rana in ka ga ɗan tsire mai kyau, ka san mata da son tsire, da yamma in za ka wuce ka je ka yi mata cefane mai kyau na tsire, ita matar. Kawai idan ka zo sai ka tsaya ƙofar gida, Assalamu alaikum, sai ka ce na yaro da Allah kai mata, ka ce ana gaishe ta saboda zaman ta kaba, mai gida baya nan, ta dan rage abin nan. Sai aka kawo miki tsire, kin ga bai ce yana so ba. To wannan jirwaye ne da kamar wanka, jikinki ma zai gaya miki anya wannan ko ba yana layi ba, anya wannan ko ba so yake abin nan. In kin ga namiji yana yawan miki kyauta, wata ran kawai sai ya ɗauki biro sai ya baki, a'a wata ran kawai sai ya ɗauki wani abu ya tura miki atamfa, ko ya tura miki kuɗi, ko ya tura miki wani abu. To alamu wataƙila in dai ba kyauta ce mai wani sababi ba, akwai kyauta mai sababi, wataƙila makaranta ne kin yi jarabawa kin ci, wataƙila wani ƙwazo kika yi aka baki, wataƙila kaza, amma haka kurin ya zo wuce ya ɗauka baki, to akwai da walakin goro a miya. Ina fata ana fahimta. To duk irin wannan alamun idan mutum ya yi, in mace tana idda ta takaba, to wannan ba laifi ba. Malamai ma sun faɗi wasu kalmomin ga sunan, kamar ka haɗin ka haɗu da ita ta zo wucewa ko wani abu makamancin wancan, ka ce ka wannan ai mutum dubu ma za su soki, alfun ya tamannaki. Kaga ba cewa kai kana son ta ba, wannan ai kin kowa son kowa kin wanda ya rasa. Irin waɗannan kalmomin dubu za su soke su ƙaunace ki, yana nufin ai yana cikin dubun. Ko kuma ya ce tab lallai wasu rayayyun su ma akwai alheri tattare da su sama da wanda suka mutu. Wai abin da yake nufi, mijinki ya mutu, amma kar ki ɗauka alheri kaɗai a ɓangaren mijinki ne, akwai wani mai alherin shi ma gashi nan yana layi. La'alla fil ahya'i khairun min al amwati. Wataƙila a cikin rayayyu akwai wanda suka fi matattun. Wataƙila yana so ya nuna miki ba mamaki mijin da zai neme ki yanzu shi kenan ya fi mijinki na farko alheri. Duk irin waɗannan kalmomi babu komai mutum ya abin nan. Amma duk wanda ya fito fili mace tana ta kaba ko tana idda na saki, ya fito ƙarare ce yana son ta zai aure ta, ya aikata haramun. At-tasrihu bil khitbati kenan halatul idda, wannan haramun ne, la yajuzu ta'arrud bil khitbatiha, wannan sabon Allah ne. To amma ana cewa to yaya za a yi an ɗaura auren a haka, an ɗaura auren a haka, ya zo ya je ya nemi aure, ko ta je ta buɗe ƙofa tana ta kaba bata gama ba, suka yi ta hira da wani, aka je aka ɗaura aure. Sun aikata haram, ta aikata haram, ya aikata haram, amma malamai suka ce auren ya ɗauru, sai dai an saba wa Allah a cikin auren. Mace ta uku, macen da wani yake neman ta. Idan kin san wani yana neman ki da aure, to kar ki buɗe ƙofa wa wani kuma. Tara samari biyu, uku, huɗu, biyar, shida a lokaci guda, musamman lokacin da an riga an karkata, idza rakana wata qaraba, an karkata an kusanci wato ayi aure, to ba a buɗe wani kuma ƙofa a ce wai wai an ba shi dama ya nemi aure, wannan ba a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, kada wani ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Haramun ne wani ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Wani ya zo an ba shi dama, ya yi magana da babanki, ya yi magana da ‘yan uwa, an san da shi, an ba shi dama yana zuwa, a buɗe masa gareji ya shigo, a ba shi dama ku hira, kuma ma ana tsammanin nan da shekara ɗaya za a yi aure, ko ana an mace an ba da ke, ko ana kaza. Kawai shikenan wani kuma ya ganki sai ki zo ki ce bismillah. Shi yana zuwa ran Asabar, kai ka rinka zuwa ran Laraba, kaga ai ba za ku haɗu ba. Haramun ne wannan, yaudara ne. Kina sauraron maza biyu saboda kwaɗayin duniya, saboda rashin tsoron Allah. Miji guda biyu zaki aura? Ai guda ɗaya zaki aura. To shi ma haramun ne. Kamar yadda ciniki, la yasumu ahadukum ala sawmi akhihi, ɗayan ku kada ya tayi akan tayin dan uwansa. Na zo muna ciniki ga masu sai da wayoyi da kyamara. Yana ce da Allah yan midiya, wannan wayan nawa ce? Malam, miliyan 1 ce. Na ce kai, miliyan 1? Na saya 800. A aka dai ƙara. Kawai bawan Allah nan yana zuwa, shi ma kawai sai zo ce wannan wayar da Allah nawa ce kuɗinta? Ina cikin ciniki ban gama ba, kawai shi zo yana yi. Haram ne. Bai kamata shi mai shagon ya bayar da dama ainihin wato ga wannan ya zo ya taya ba. To kamar yadda an fara taya ki a aure, wani ya fara taya ki, ya keɓanta yana hira da ke, yana zance da ke, ba daidai ba ne ki ba wa wani saurayin dama. Wani akwai ɗan mai zuwa Laraba, akwai shi kuma wani Asabar aka kai shi. Wani ko da aka rena masa wayo, Kun san ina ta danna shi? Wace wani kwana ne? Litinin ta kai shi. Ki duba yadda ta yi dabara. Litinin kin ga ba yanda za a yi haɗu da mai Laraba. Laraba ba yanda za a yi haɗu da mai Asabar. To haka ta rarraba. Idan sun ƙaru ma da yawa, wani sai a ce ka rinka zuwa daga la'asar zuwa dab da magariba, shi kuma wancan ta bashi bayan isha'i. Wannan ya zo ta karɓa, wannan ma ya zo ta karɓa. Kuma iyaye ana nan ana munafurci, aikan da farin jini ne da ita, gosulo ake a ƙofar gida, wani ya zo an karɓa an zuba, wani ya zo da kaya an shiga da ledodi ya je ya kawo abin duniya. Wancan ku da yake wawa ne, shi ka har akwati ma ya ɗauko ya taho da shi, bai san ba ashe ba shi kaɗai ba ne ba. Yaudara ta matan zamani, yaudara. Sai za kar ka yadda ka saki jikinka kana neman yarinya sai ka tabbatar da tsoron Allahnta. Ka je kai ta hidima. Kai, Allah sauƙi. An kawo mun ai wani kes ai. Wani ya je yayi hidima, yayi akwatuna, yayi komai da komai fa. Na rantse da Allah shi tana magana da wani. Kawai bai ji aune ba, sai ya ji labarin ɗaurin aure. Ya ce, heye, me nake ji ana? Wai an ɗaura auren wance da dawa da wani. Yaya aka yashe sun shi fa ya kama gida, har sun je sun ce a nuna musu gida, za a auna gado. Ya ce kayan lefe na fa, ta ɗinka kawai sai ganta a social media a status, a tamfar da isai mata, lesin da isai mata, wallahi ta yi hoto da su. Kuma shi wancan saurayin na ƙarshe ya zo yana ta dariya, ya samu mata, ha an ɗauki hoto, nan ma an ɗauki hoto, kuma kayan jikinta wancan tsohon saurayin shi ya mata. Baki kyauta ba, Mero, baki kyauta ba. Kaltume, abin da kika yi ba ɗaya ba ne, ba daidai ba ne. Dan Allah ku daina wannan cin amana. Idan ba a son sa saboda wani uzuri, ku tattara kayansa ku mayar masa. Akwai kyautar da saurayi zai baka wannan kaci. A ya zo tahowa, in je ya samu damin rabin damin rake yasa aka fere ya kawo miki saboda ha to yanzu ba da rake ake ɗauka hankalinku ba? Ai araha ne, ai yanzu ku araha ne, da rake ma ake tafiya da ku ai. To me zan kawo misali ku gaya mini? Gyaɗa amaro ta soyi gyaɗa amaro? To da me? An ce kaza kuma? Ai ba ku kai a kawo muku kaza ba ai. To Allah sa albarka. Wai wani saurayi ne idan ya zo zai taho hira, hira fa zai taho, zai taho zance, sai ya tsaya a bakin hanya, akwai 'yan mata masu sai da gyaɗa, sai ya ce ku murje min da Allah, saboda kar ya kai mata ta sha wahalar hure gyaɗa. A murje masa ya kulle kayansa a leda bag, ya haɗa mata da ɗan fiwa watanta. Yi mana, a'a, ai haka ne ai. Ai ba ku wuce hakan ba shi a wajensa. Yau wahala har da su gyaɗa ka kawo mini? Da karɓi gyaɗa ana hira ta cinye gyaɗa, ashe rabonta kenan. Wani kuma rake ya yanko, ya samu mai rake ya ce feƙe min shi sosai, ya feƙe shi ya mata irin ɗan gunduwa gunduwan nan, aka kawo mata, ta yi ta hambuɗa, iya rabanta kenan. Ni fa ba kwaɗayi na koya muku ba, ban ce kuma in ya kawo rake ki kore shi ba. Karɓi ki addu'a Allah sa albarka, ki ce gobe kuma Allah ya kawo kaza. To amma akwai kayan da in miji idan mai neman aure ya zo wallahi dole sai kun biya shi. Ya ji ya kashe kuɗi, ya sai da filinsa, ya sai da gona, ya sai da mashin ɗinsa, ya sai da bujuminsa, ya yi miki kayan aure. Kawai sai kika zo ki canja ba za ki aure shi ba. Ai dama ya baki ne dan ya aure ki, to wallahi kun dawo mai da kayan shi. Ku daina neman aure kan neman aure. Makhtubatul ghairi kenan. Musamman idan an samu almuwafaqan nihaiyya, an ba shi dama ta ƙarshe. Amma idan har a kasuwa kike ba a yanke shawara ba, ana ta tunani tukunna, mutum 20 ma 100 ma za su iya neman ki. Ina fata ana fahimta. Kuma a zamanin sabbai ma an samu wani yana neman wani, wani mace ta zo gurin annabi ta ce maza biyu suna neman ta. Wannan babu laifi a ciki. Fatima bintu Qais. Fatima bintu Qais ita ne ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullahi, Muawiya ya zo nema na aure, bayan shi Abu Jaham ma ya zo nema na aure.
Kin ga da Muawiya da Abu Jaham waɗannan mutane ne daban-daban, duka suna me? Suna neman ta da aure. Da Muawiya da Abu Jaham suna neman ta da me? Da aure. Manzo Allah ya ce amma Muawiya fa sa'ulukul la mala la. Yace ke Muawiya fa talaka ne, bai da wata dukiyar da zai iya aure ki ya riƙe ki. Daga nan malamai suka ce duk wanda ya zo neman aure bai da hali, to a yi bayani cewa bai da hali, kuma kina da dama ki ce a'a ba za ki iya ba. Wata ta zo ta ce mini wallahi wani suna soyayya ya zo neman ta da aure kaza kaza kaza, amma dai ya shi gaskiya mai ikhlasi ne, mai tsoron Allah, bai mata ƙarya ba. Ya ce wallahi shi yanzu sadakin ma da zai aure ta ma shi bai ma san inda zai samu ba, amma fa yana mutuwar santa. Kuma yanzu maganar gidan zama ma wallahi shi bai san yadda za a yi ba, kuma ma in ya aure ta shi gaskiya ta sani yana son ta saboda Allah ne, shi ba mai kuɗi ba ne, bai da komai. Baiwar Allah shine ta bugo tana neman shawara, na ce to ki kama kanki. Ƙwarai bai da sadaki, to wace je nemi aure? Bai da wurin zama, wace je nemi aure? Kuma har yana gaya miki ko ya aure ki bai san ya zai yi da ke ba, wai Allah zai kawo? A ai bari sai Allah ya kawo ya zo ya neme ki. Ku riƙe wannan. Da haka annabi ya ce mata ke ki kanki da Muawiya sulukul la mala lahu. Abu Jaham fa innahu la yada'u asahu an atiqihi, shi kuma dukan mata yake. Baki san Abu Jaham ba ko? To bugu yake. In kika aure shi zaki na da gadan bayan duka, ki je ki bare ta daka. Ki duba wannan duk a cikin sabai ne annabi ya faɗa. Shi yasa aka ce idan an zo neman aure ba a ɓoye aibin mutum. Wani kike so? Tab, ai zaki sha bol, dan bol ne, kafar zai ta dukan ki da kafa. Kai ai bai da kirki. A faɗa ki kama kanki. In ko kika je ki jefa kanki jaraba ta kai ki, ke kika sayo. Yace ankihi Usama bin Zaid, ki je ki auri Usama ibn Zaid. Wannan hadisi yana nuna mana jawazu zikri as-sifatu sayyi'a, ya halatta a ambaci sifofi marasa kyau dangane da wanda ya zo yake neman mace. Ba wani damuwa, duk wanda ya zo neman ki in yana da wani mummunan hali a faɗa kawai, ba a boyewa, kuma ba cin nama ba ne. Dan a yaye damuwa da yawan mutuwar aure. Na aure shi wallahi ashe ban sani ba dan luwaɗi ne. Na aure ta ashe tana bin maza, ni ban sani ba ashe yar taba ce, tana shan taba har da wiwi, bai sani ba. Da haka babu laifi duk wanda in dai za a yi aure aka zo neman shawarar ki, in kin san tana da matsala kawai ki faɗa. In ba za ki iya faɗa ba ki ce kai ka kama kanka da irin suwanci, ni dai na ga baka shawara ka je ka nemi wata ba ita ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kuma lalle a yi taka tsantsan, wato kada kuma a rinka yin ƙarya. Kada wani ya zo yana neman wata ana mata baƙin ciki a ƙulla mata ƙarya, a ƙulla mata sharri. Akwai wata yarinya da duk in an zo neman ta maƙotansu ba su da mutunci sai su ta koran samari. Da an zo bincike a ce wu hijabin ƙarya ne, niƙabin ƙarya ne. Da saurayi ya zo sai a kore shi. To wannan kuma haramun ne. Amma in akwai laifi to a faɗi laifin, babu wata damuwa. Saboda a ko dai mata nasiha ta gyara ko kuma ya ƙara gaba. Malamai suka ce bal innal fuqaha'a ajazu fasakh al-khitbati idza tabayyana fasad al-khatib al-awwali wa israruhu biha. Idan wani ya zo yana neman aure ya shekara ɗaya biyu yana neman aure, yana ta kashe miki kuɗi, yana hidima, daga baya sai a gane ashe yana da wata mummunan hali, ya halatta a lalata neman auren, a ce kaka sake zuwa. Idan ya yi kilemin wani abu da ya bayar, a biya shi kayan sa kurin. Shi yasa wasu iyayen suna da wayo, duk a tamfar da saurayi ya kawo ba sa bari yarinya ta ɗinka. Duk abu mai nauyi in saurayi ya kawo ba sa bari, saboda gudun ɓacin rana. In ke yar talaka ne zai tona muku asiri. Daga baya zai zo ya ce wallahi tun da na ba da kaza ko a aure ni ko mu tafi kotu. Ga kotunan mu kuma sai abin da Allah yi. In ya je biya abin da zai biya, sai a zo a wulaƙanta ubanki akan abin da ya bayar. Ce to ki biya shi, a sa ki biyan bashi akan abin da ki riga kin cinye. To shi ma wannan wata matsala ce da mata yau suke fama da shi. Babu garanti saurayi ya ɗauki abu ya baka, ashe ba dan Allah ya baka ba. Wani fa ya ganki yana so ya yi hidima hidima, daga baya ya ga wacce tafi ki kawai sai ya canja sheka, kuma sai ya dawo ya ce a biya shi. Kar a biya shi, tunda ba laifi kika yi ba. Duka wannan abubuwan suna faruwa, sai dai Allah ya gyara mana halinmu.
Ina fata ana fahimta. Wani ya zo yana neman mace, yana cikin neman ta kawai sai tafiya ta kama shi, yayi tafiya. Tafiya zai dawo, zai dawo, zai dawo, saurayin ki yayi tafiya, sai kuma lokaci yayi, kurin wani sai ya shigo gida, sai aka ba shi dama. Yana zuwa kawai tun ya tafi bai dawo ba. Amma malamai suka ce a bincika zai dawo ko bai zai dawo, kuma ai magana da shi a ce to ka shiga neman aure, dan kada wani ya shigo kana ciki, tunda annabi ya ce la yakhtub ahadukum ala khitbati akhi, yaushe zaka dawo? A'a wallahi ba da ranar dawowa, ni na tafi neman kuɗi ne, sai na samu abin da zan aure ki. Sai ki ce gaskiya ba zan iya jira ba, babana ya ce ba zan zauna zaman jira, wallahi alam ba. Kin ga abin da yake faruwa halin mata, Allah shirye ku. Kwaba anan akan neman aure da ake baya irguwa. Wai mutum zai zo yana neman ki da aure, an yadda kina son sai yana son ki, kuna ƙaunar juna, kurin sai ya balla ya ce wai ya tafi Libya, ko ya tafi Kamaru, ko ya tafi Kudu, ko ya tafi Taraba, ina ya tafi? Ya tafi nema. Yaushe zai dawo ba a san ranar dawowa ba. In an yi magana ce eh ai ina can ina nema ne, ba sai na nemo abin da zan aure yar taku ba. Yaushe za ka dawo ba rana. Wai sai yarinya wai ta zauna tana jiransa. Idan ya je Taraban ya gano wata baki ba fa canjawa zai yi. Iyaye su kira shi, mun baka wata kaza ka dawo. Shikenan. Kai ba ma neman aure ba, ko da yayi auren, bayan ya aure ki ya ajiye ke tafi, ya tafi makaranta ko ya tafi aikin gwamnati. Kamar yanzu mutum ya aure ki kawai sai ce ai ya samu aiki a Australia, ya samu aiki a Ingila, ya samu aiki a America, ya samu aiki a Chadi, ya samu aiki a Ghana, ya tafi wurin aiki kuma kullum 24/7 ne, kullum aikinsa, kullum ba ranar zuwa. In an yi hutu ya ce wallahi garin ya yi nisa, shi kuɗin jirgi da kuɗin biza da kuɗin waye, shi akwai wahala, ba zai zo ba. Shekara 1, shekara 2, shekara 3, mijinki ne yana can fa yana karɓar albashi, an yadda yana turo kuɗin cefa ne, amma ba miji, ba ki da miji. Ga gida an gyara, ga gado, ga komai, ga kayan abinci, ga komai, amma ba miji. Yaushe za ki ta zaman wannan jiran? Sai iyaye su kira shi a waya, wane wane, Allah sa albarka aikin da kake da waye, yaushe za ka zo ka ɗauki matarka? A'a baba wallahi ba rana. To ka ba ta takardarta, ba za mu ajiye ‘yarmu ta zaman jira ba. Wallahi Allah, kun na muku rantsuwa, wallahi akwai kes ɗin da aka kawo mini shekara 7 tana zaune tana jiran yaron nan, kuma yana da hali, yana da iko, shakiyanci kurin irin na mutane da rena aure irin na malam Bahaushe. Wata kuma yarinya ne budurwa ɗan yayi zuwa aura, kurin tun watannin farko ya tafi ya batta, tana ta jira, iyaye suna ta jira. Ta je ta ce babanta, ni fa baba ai masa magana gaskiya ya dawo. Uwa ki nace baki da haƙuri ne ke kam, ki tafi. Ta bi gidan babbanta ba magana, gidan waye ba magana. Yarinya ta ce to wallahi ko a ga mai ya dawo ko kuma ni ma zan shiga inda zan shiga. Ana yin irin wannan, yana faruwa. Haramun ne mutum ya auri yar mutane wai ya tsallaka ya tafi wata ƙasa ya zabu da ita baya zuwa. Ko ka zo ko ka turo mata kuɗin tikiti da biza ta taho, ko kuma ka san yadda za ka yi. Ko da kuwa kaza ne. Mata Allah muku albarka, ku ce amin. Allah ya daɗa ƙara muku albarka, ku ce amin. Ko kun san cewa yau akwai macen da take zama, kin san rabon kwananta shekara 2 ne? Wallahi idan ya harba ya tafi a wurin aikinsa ba a bashi hutu sai shekara 2. Kuma shekara 2 idan ya zo in ta ci sa'a ya mata kwana 10, tana kallonsa haka zai zo ya mata sati 1 ya koma, ba zai ƙara dawowa ba sai bayan shekara 2. Yaya miji, yaya uba zai yadda ya bada yarsa irin wannan tsarin? Kuma aure irin na zalunci irin wannan, ya nemi kuɗi ya kai ki ko ya rinka zuwa, in bai zai ba ya sauwaƙe miki je auri wata a can. In kuma kin ga zaki iya zaman jira a haka, miji sai shekara 2 shekara 3 zai zo, ke kika jiyo. Wata mata ta kira ni tana fatawa, ta ce yau rabona da mijina shekara 20. Na ce maimaita me kika ce? Ta ce wallahi tallahi shekararsa 20 bai zo inda nake ba. Na ce ya mutu? Ta ce wallahi yana raye, muna ma waya.
Na ce me ya faru? Ta ce malam, shekara 20 ɗin nan kullum cewa yake gashi nan zai zo. Ya tafi ya banni da 'yar ƙaramar yarinya. Ta ce yau yarinya gashi har na mata aure. Na ce hajiya, lallai kin taro faɗa mai girman gaske. Shekara 20. Na daɗe ina tausayawa matan nan. Da haka ku ji tsoron Allah, maza masu irin wannan ɗabi'ar ba kyau ba ne ku rinka azabtar da 'ya'yan mutane a irin wannan yanayi. Allah ganar da mu, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Gobe in Allah ya sa da za mu ɗora akan wannan gabar, za mu yi ta faɗan abubuwa da ake na kurakurai akan harkar neman aure da ɗaura aure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.